Rundunar sojin Najeriya sun samu nasarar yin lugudan wuta akan wasu Boko Haram a jihar Borno, inda suka same su za su kai wani mummunan hari a wani ƙauye tare da sace wasu al'umma na yankin. Hedkwatar tsaron rundunar sojin Najeriya da ta ce jami'an sojojin ƙasar da sun kashe mayaƙan Boko Haram ne sama da guda 20 a jihar ta Borno. Mai magana da yawun hedkwatar tsaro ta Najeriya, Brigadier Onyema, ya bayyana haka ne a sanarwar da ya fitar da ga manema labarai. Ya ce rundunar sojin ƙasar da ƙarƙashin dakarun Operation Haɗin Kai sun kashe mayaƙan Boko Haram a sansaninsu. An kai wa mayaƙan Boko Haram ɗin ne farmaki a sansaninsu da ke dajin a jiya ranar Lahadi kenan. Harin dai da sojojin suka kai ya biyo bayan wani bayanan sirri ne da suka samu akan mayaƙan Boko Haram ɗin, yayin da wasu ka kai hari a yankuna da dama, sannan kuma aka kwato wasu bindigu da motoci mai bindiga guda biyu da kuma bindigu ƙira AK-47 guda uku, sai dai wasu motoci da suka lalata na sojoji a mummunan artabun da aka ɗauka tsakaninsu da sojojin. A cewar dakarun, sojin sama ne suka yi wa mayaƙan lugudan wuta, lamarin da ya yi sanadiyar kashe 'yan Boko Haram sama da guda 20 tare da kwatar wasu motoci daga hannunsu, tare da kwatar motoci da wasu kayayyakin abubuwan yaƙi a hannun sojojin. Sai dai mu ce Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Mu ne ma sojojin Najeriya addu'a Allah ya ci gaba da ba su nasara domin su ci gaba da daƙile wa'annan munanan mutane wa'anda suke tunanin ikirarin jihadi suke. Jihadin da Allah bai sa su ba, annabin Allah bai sa su ba, sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma, sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.